Kamfanin Apple ƙarƙashin jagorancin shugaban shi wato Steve Jobs ya fara bayyana ƙirar waya iPhone a rana irin ta yau, wato 9 ga watan 1 na shekara ta 2007, wato 2007. An bayyana waya ƙirar iPhone ta farko a birnin San Francisco da ke Amurka a wurin taron Macworld Conference and Expo, wanda shugaban kamfanin Steve Jobs ya bayyana. Wayar, wacce ita ce irinta ta farko da ta fara zuwa da haɗakar ayyuka wanda aka fi sani da suna multitasking, bi ma'ana takan iya ka kunna waƙa, ka shiga browser, sannan kuma kira ya shigo maka a daidai wannan lokacin. Kamfanin iPhone shine waya na farko da ya fara ba da damammaki ga irin waɗannan ayyuka da kuma ire-irensu. Sai kuma fitowa da web browser cikakkiya kuma mallakin kamfanin Apple wacce aka fi sani da suna Safari web browser, tare da fitowa da manhajar sauke manhajoji wato App Store mallakinta. Wayar farko wacce aka fara ayyana wato iPhone 2G ta ba kamfanin Apple dama na yin gogayya da sauran kamfanonin duniya, wanda a halin yanzu makamancin kamfanin wanda suke gwabzawa da cece-kuce shine kamfanin Samsung, wanda ya fara ƙirƙirar wayarsa a shekarar 1988 kuma ya fara da Samsung mai suna SH100. Bisa ga wannan za mu iya cewa tarihin kamfanin iPhone ko Apple ya fara ne a ranar 9 ga watan 1 na shekarar 2007 a birnin San Francisco da ke ƙasar Amurka. Wannan kenan a rana irin ta yau. Mu haɗu gobe idan Allah ya kai mu.